Bismillah Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan kwanaki masu albarka, wannan kwanaki 10 na Zulhijja, wanda yake ana son a yin ayyuka na ƙwarai. A cikin wannan kwanakin ya tabbata cewa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wanda ya azumi ranar da ake hawan Arafa, ga wanda yake shi ba Alhaji ba, to ana fata wannan azumin zai kankare mishi zunubin shekara 2, shekarar da ta wuce da kuma shekarar da take ake cikinta. Saboda haka wannan falala ce mai girma. Amma game da shi Alhaji, to makaruhi ne ya azumi, domin ko ya samu ƙarfin da zai tsaya ya addu'a. Shi azumi rana biyu ne aka haramta yin azumi, shine ranar Idi na buɗe baki, wato Idul Fitr, da kuma ranar Idi na layya. Wannan ranakun guda biyu haramun ne mutum ya yi azumi a cikinsu. Banda haka akwai sai kuma kwanaki 4 wanda makaruhi. Mun faɗa na farko shine a ranar Arafa ga wanda yake Alhaji. To sannan kuma azumi ayyamu tashriq, kwanaki 3 ɗin nan na zaman Mina da ake yi, su ma makaruhi ne ga wanda yake Alhaji ya yi wannan azumi. In ba haka ba, to duk abin da ya zo na cewa wannan rana Juma'a ko Asabar ko wani abu an haramta azumi, wannan bai inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, domin ko sunna a aikace bata tabbatar da wayannan maganganu ba. Daman su malamai sukan duba su gani kuma a aikace. Kamar dai Malik ma a Muwatta Malik ya ce shi ya lura ma akwai manya-manyan malamai wanda ba abin da suke jira sai ranar Juma'a da su yi wannan azumi, da yake kamar hadisin da yake cewa ya hana azumi ya ce bai inganta ba. Haka nan ma na Asabar mutum na iya yin azumin shi. To wayansu kuma malamai sun ɗan tafi a tsakiya cewa a'a, kakka yi azumi a ranakun su kaɗai. Amma dai abin da yake fatawa cewa kowace rana mutum na yin azumin shi, wanda ranar sallah guda biyu su ne.
Buƙatar ƙarin bayani.
Duk abin da ke kama mutane ruɗani shine in sun rawaito wasu hadisai wanda ke hadisai kowa na rawaito abin da yake ya ji ko ya fahimta. To amma kuma ba haka ba ne, sai an duba an gaya magabata kuma suka fassara wannan hadisan suka yi aiki da su, har dai ma magabatanmu na garin Madina, domin Madina ita ce headquarter musulunci, nan ne kuma university na ilimi na addinin musulunci da sunna da fiqhu, ana kiran shi Darul Hijra, Darus Sunna wal Fiqh. Abin da yake tabbatacce shine wanda zai layyafa ba Alhaji ba ne, bai cikin ihrami, ba wani abu da aka haramta mishi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance na aika ragunan shi na hadaya Makka a yanka mishi, kuma kowace shekara shi ke layya a Madina. Aisha radiyallahu anha hadisi tabbatacce ta ce bai kasance yana haramta ma kanshi wani abu, wani yankan kubba ko sa turare ko abubuwa dai da mai ihrami aka haramta mishi. Saboda hadisin Ummu Salama a aiki bai zo da shi ba, bai tabbata ba, domin kullum sai an duba aiki. Akwai wani hadisi na Ummu Waraka cewa ta yi sallah da mutanen gidanta. Malik ya ce mace ba ta limancin ma maza ko ma mata ba ta limanci. Wannan hadisi ne ya zo ruwaito shi, amma aiki ba a yi da shi, domin ba taɓa ganin cewa ga wani masallaci an naɗa limamiya mace ta ja musulmi mutane ba. Saboda haka kullum sai an duba sunna mai aiki ya gudana, kuma sunnan nan ta garin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zama nan ne ya ƙaura, nan ne ya koyar, nan ne makarantar shi take, nan kuma sahabbai suka tattaru masu ilimi da fiqh. To kullum mutane sun ga mai da irin wannan fatawa zuwa ga mazhabin da ke ƙasarsu, wanda yake an ɗauko shi ne daga Madina, babu wani aibi a cikin shi insha Allah.